In ma ya afku, to bai fi guda ɗaya ba, an ƙara guda 99 ta hanyar midiya. Amma in aka buga baki ɗaya, abu ɗaya ake so a cimma a kanmu. Annabi alaihi ya zo ya sanya aminci tsakanin musulmi, to shi ake so a cire shi kaɗai. Wallahi in muka yadda da wannan, shi ke za a cire aminci tsakaninmu. Shi ko musulunci wannan ya zo ya yi, musulmi al-musulmi akul muslim. Ko da ya afku, to bayan da ake faɗa ba ne. Kan ba ma shi ake ta yi, so ake duk mu yadda mu daina amincewa juna. Mace ta zo larura ta kama ta tarsa inda za ta shiga cikin musulmi ta biya buƙata, a titi za ta yi koko a ina. Da muna da aminci, ko ina ka je ka nemi sauƙi za a sauke ka. Lokacin da ake yaƙin basasan Najeriya, mun taɓa yin tafiya a ƙasa. A lokacin wani mako da aka yi canjin kuɗi, da aka ce Ojukwu ya tattara kuɗi zai wani abu, gwamnati ta canja kuɗi cikin kwana 7, ban manta ba. Mun yi tafiya a ƙasa, su Uran su ina ne, duk a ƙasa na buran. Muka je wani gari cikin dare, bana ganin tafi. A nan muka yi sallama, muka ce matafiya ne, ga garin da za mu. Aka ba mu masauki, aka mana abinci, aka yi hira da mu, muka kwana. Da safe aka mana abin kari, aka raka mu kan hanya, ba mai kyama. Amma yanzu ba wanda ya sai wannan. Yahudu sun yi ƙoƙarin samun nasara, sun cire aminci tsakanin musulmi. To yanzu na mata da suke iya zuga gidan yan uwansu mata su biya buƙata su fita, shi ake so shi ma a cire shi. Ko mutane kowa baya kallon wannan. Ni duk abin da ya zo illa da ake so a musulunci, ni ta nake fara kallo. In wannan ta faru, gara mutuwa ta zahiri ta fi alheri akan siƙa ta mutu tsakanin musulmi. Sannan ba ma hirji, gidajenmu mun wayi gari a sake suke. Kuma wannan an shayi wata shekara an yi da aka ce wai wata tana zuwa ko ina ta ce tana son a bata ruwa ta sha, ana ba ta ce kun kawo ruwan wankan ku, wai sai duk a mutu a gidan. Shine wata Asabar mun yi karatu a dandali, nake magana, wani aka ce wai duk inda aka wai wannan ba zai faru ba sai an je an zuba toka a ƙofar gidan. Wani mutum a garin nan ya je ɗauko toka buhu guda, ya ɗauko kwano, yana yawo, yana nishi, yana numfa, yana ta gumi, ko ina je zuba ya gaba, wai ibada yake yi. To ka ga ruɗami ne. Lokacin Audu Bako, Allah ya ji kansa, an yi wannan shafi mulera. Ita ma sai a ce an mutum wai an gaisa da shi ba al'aurarsa. A Fage Plaza kusa da gidan mai unguwa, ba na manta, an kashe mutum an ƙona shi. Filin Idi, daidai ƙofar da sarki yake shiga Idi, ba na manta, an kashe mutum an ƙona shi. Koriya Sinima an kashe mutum an ƙona shi. Daidai 'yan mota an kashe mutum an ƙona shi. Wajen asibitin Sabakin Zo an kashe mutum an ƙona shi. Gidan Alhaji Amin Ɗan Tata na nan Ɗan Tata House na Galadima Road, ba na manta, nan ba an kashe mutum an ƙona shi. Haka kurin ta ce an yi shafi mulera. Yarabawa ko da sa'adar doka, Allah ne san adadin da aka kashe. Bahaushen ya karɓi bashi ba san ya biya, bai rabe ya shiga ƙauye ya raba atamfofi da abubuwa, yana bi yana karɓar kuɗinsa, littafi yana rubuta, sai a tara a ce ya shafi mulera, a bubbuge shi a ƙone shi kenan, kuɗin da aka karɓa an cinye. Da fa haka aka aka dinga wannan. Daga daidai kududdufin Wafa da la'asar, wani ya ce an masa, aka taro mutumin a guje. Ana zuwa daidai ofishin Galadiman Fage, akwai Alhaji Baba Yara, Allah ji kansa, da su mai unguwa Uba da Allah ji kansa, suka miƙe suka ce a tsare. Aka kama wanda aka ce, aka shiga da shi ofishin Galadiman Fage, ce ina wanda aka yi wa? Aka je aka caje, lafiyarsa kalau. To sai da gwamna a lokacin Audu Bako ya sa soja, bana mantawa, wajen mota biyar ko bakwai suka dinga zaga Kano. Ya ce duk wanda ya ce an masa shafi, kar a tsaya neman bincike, kur a bindige shi. Tun daga ran da ya faɗa har yau wanda ya sake faɗa, ƙarya kurin aiki. Ya kamata mai hattara da wannan. Ban ce bai afku ba, amma bai kai yadda ake ɗauka irin wannan ba. Ya kamata mu nutsu. Kuma in abu ya faru, addu'a ake, sai Allah ya kashe wutar, shikenan. Amma mu ruɗe, Mu zama mun daina ƙaunar juna, mun daina amincewa juna, mu sauka daga gwadaban da Annabi alaihi salam ya ɗora mu. Ba za mu samu goyon bayan Ubangiji ba subhanahu ta'ala a nan duniya, balle kuma a kiyama. Allah ya taimake mu, Allah ya mana magani, Allah ya faɗakar da mu. Kuma na yanzu abin da yasa zai ƙara yaɗuwa saboda social media nan nan da nan take sakin abu. Amma na wancan zamanin Audu Bako an yi muna da wayo aka yi, ya zama ƙarya ake aka kashe wutar. Mai zuwa kun yi ƙoron wankan ku shi ma ƙarya ce aka zo ta wuce. To yanzu wannan ta shigo ita ma ba daidai ba ne irin wannan. Amin, Allah ya sauke. Abu ne mai haɗari fa, mai haɗari. Wata ‘yar uwa ita kun al'adarta duk inda mace ta zo tana rawar jiki ta ce da Allah ina so in ɗan kewaya zan kama ruwa, ce fita nan ba gurin kama ruwa ba ne, sai ta kore ta. Ran nan malam ta je unguwa sai matsi ta kama ta, duk yana ta shiga sai a kore ta, sai ce to Allah ya nuna min abin da nake ba daidai ba ne. To daga ran nan ta gyara. Saboda haɗari ne da wannan. Allah ya kiyaye mu, Allah ya yaye mana musifar, Allah ya kauda ita, ruɗamin da ya taso Allah ya kauda shi, masu rura wutar kuma Allah ya fahimtar da su, Allah ya kashe wannan fitinar gabaki ɗayanta ta zama ɗif ba ma ɗuriya ta sai dai kawai tashin zance. Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam.